Autan Mamman nan ya riga ya shigo cikin wannan hili namu ne albarka na gidan dambe.
Wasan nan wanda ya fi ɗaukar hankalin kowa shine na Dogon Bahagon Zayyanu Da Autan Mamman.
da kuma Autan Mamman.
Me ya kake ganin wannan damben? An yi wancan damben dai na farko, Allah ya ba Autan Mamman nasara.
Ya buge shi.
Ya buge Dogon Bahagon Zayyanu, fansa ce. Kamar yadda an ka tattauna da shi Dogon Bahagon Zayyanu, abinda yake tabbatar ma Musbahu cewa shi fa wannan damben ya farga ya rama. Magana ma a yi wa maganar cewa wai zai iya rama ko menene, shi fa ga damben nan ya riga ya rama.
Na ji tabbasa yana saurara.
Kana ɗaya daga cikin masu cewa in kaga mutum ya hito da ƙwarin gwiwa, tsoro ne haka yi.
Na'am.
Kana iya tabbatar mai da nasara.
A'a, ba Wannan ba ƙwarin gwiwa bane ba. Wannan kama alwashi ne kuma alƙawali ne. Ƙwarin gwiwa
Cikin gidan dambe ake hitowa da shi.
Cikin gidan dambe ake fitowa da shi.
To, na fahimci.
Idan daga waje, sannan kuma in baka ce ina da tabbas ga abu ba, to wannan shi ba irin ƙwarin gwiwa ne. Amma idan ka ce ai na riga na yi kaza, wannan ba ƙwarin gwiwa ne ba, alwashi ne da kuma alƙawali.
Haka.
Ta kafin in ce mai komai, ina so ya sani cewa Allah baya da dole.
Gaskiya ne.
Kuma masheƙi masheƙi masheƙi. To, sun sauka dai kafin a je ko ina Kano su uku, yayin da a tun kafin sauka Kano sun yi bayani na cewa wannan yaƙin ya wuce Autan Mamman. To, abin da nake so mutane su fahimta guda biyu shine ƙwarin gwiwa ce gare su, kuma tabbas ina jinjina musu da hakan. Amma akwai abin mamaki a cikin wannan magana kayan kai tsaye garin Dogon Bagon da yani shine, na farko dai shi shagon auren tun gara ne ya ce Autan Mamman ba zai iya wannan yaƙin ba, shi wannan mayaƙin ba zai iya ba. To, abin mamaki kisa bakwai ke kan shi. To, ba san me bayanin me yake ba. Akwai shi kuma Dogon Sarka, kafin nan na san insha Allah akwai biyu saman kan shi.
Akwai guda ne.
Guda ne. To, kwatsam sai gashi da aka sauka kuma da shi aka fara, kuma sai gashi dai a Autan Mamman ya mai mugun mugun kisan da abin babu kyau. To, Dogon Bahagon Zayyanu babu wanda ya iya bigewa tsakani da Allah iskan da ke bugawa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka son mutum, dole sai ka faɗi.
Gaskiya ne.
Wallahi yaron nan akwai tsintsa ta ƙarfi ke gaddashi da kuma lokaci wanda yake bugawa a halin yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Wanda idan ya zo ya yi wannan ɗin, kuma ni da ma ka san abin da na gaya ma cewa kawai alwashi ne, ni shi ne ban so da shi ba, wanda kamar Ali da Kanan Bello da wasansu da garkuwa na mai wannan bayanin. Na ce ma in dai ba alwashi, to idan ma ya alwashi zai iya gaskiya. Dogon Bagon Zayyanu wallahi kowa yana abigewa yanzu. Ka duba yanayin hannun shi da yanayin ƙarfin shi. Iyaka dai abin da ke so ya sani, kamar yadda tun farko na ce mai, Allah baya da dole. Sannan kuma masheki Autan Mamman wallahi ya wuce dan damben da kowaye yau a duniya zai zo ya yi ma wannan cika bakin alfaharin da sauransu. Duba da fa ba Allah na ya bige ka, ya bige ka. Da ya dawo ɗin nan, kai dai kaga ɓanna da Autan Mamman ya yi rana ɗaya, akwai ranar da rana ɗaya ya yi kisa biyu. Kisan nan kuma babu na banza da zaka ce wanda ko shi dai shagon auren tunga a duniyar dambe dokta ne ma, duk inda za a kira ɗan dambe yana kai. Duba da akwai wasu waɗanda ya buge na sama da ma wayan nan, kamar irin su Bahagon 'Yan Sanda da sauransu. Har Alasa ma ai ya buge.
Ya buge Alasa.
Na'am. To, ya zo kuma ya buge bakwai, wanda bakwai ɗin nan shi kanshi kuma yanzu iskan da ke bugawa daidai gwargwado.
Haka.
In dai ana magana damben gidan damben Kano ne, suna ga cikin wanda suka riƙe gidan damben Kano, wanda shi ka shi a ranar Auta ya bige shi, kuma ya yi rana da Dogon Sharif, wanda dai don rana ɗaya aka zo kuma Bahagon Dogon Sarka mai ƙarfi ne wallahi, kuma tsananne, sannan ɗayan wasa ne wanda yake da quality ɗin da koyo shi nake faɗa na cewa ba shaye-shaye yake balanta na ce ga wata matsala gare shi, amma kuma aka zo ga abin da ya faru. To, ko Dogon Bahagon Zayyano yau insha Allah ana kyautata za a bambance tsakanin aya Da tsakuwa.
da tsakuwa. Na'am.
Sai dai abin da ke so mutane su fahimta shine, amma duba da irin yanayin a situation ɗin da kowane ɗan wasan nasu yake ciki yanzu, gaskiya Aminu, ba zan ɗaga daga nan ba Akan cewa sai an tashi.
50-50.
Sai dai ni abu ɗaya na sani. Hannun Dogon Bahagon Zayyanu a wannan lokacin, idan dai kana da space da shi, akwai wani space tsakaninku. Hannun Bahagon Zayyanu ba ƙaramin Dogon Bahagon Zayyanu. Wannan hannun duk yadda ake kiran bala'i da balbalin bala'i ya kai hannun shi. Lalle ni dai idan dai hakuna da ita zara ɗin nan, ban san ta yadda za a iya buɗe a kama duka bai wuce da kai ba. Ya ma mutane.